Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shan ruwa da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku yadda za ku kare kanku daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19, wadda ake kira cutar mashaƙo. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne ke sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum, ina tare da gogayen naku, musamman shugaban wannan tasha ta gidan talabijin ta Standard Voice, wanda ɗan jarida ne kuma masani kan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Ina godiya, Malam Ɗahiru. Masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa.
Akwai kuma Dr. Anas Sani Anka, wani ɗan jarida mai zaman kansa a garin Gusau, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau. Dokta, muna yi maka barka.
Assalamu alaikum jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu dai, kamar kullum, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mu addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin tashar gidan talabijin ta SVTV. Da farko bari in fara da dokta.
Na'am.
Dokta, yau a Alhamis 29 ga watan 4 shekara ta 2020. Wani bayani za ka yi masu kallon mu dangane da yadda alƙaluma suke tafiya a wannan safiya?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum dai, yau mun ɗan ɗauki alƙalumman mu da bambancin ƙarin awa ɗaya, maimakon 1:15 yau mun ɗauke shi wajajen ƙarfe 2:30 ma. To wannan ƙididdigar da alƙalumman da za mu bai, mun ɗauke su ne da misalin ƙarfe 2:30 na ranar yau. To kamar yadda muka saba, a faɗin duniya gabaki ɗaya mutanen da suke ɗauke da ita wannan cutar ta COVID-19, yawan su ko kuma jimillar su ta kai 3,163,373. Kaga dai abun daɗa ƙaruwa yake.
Daɗa ƙaruwa yake.
So kuma yawan waɗanda suka rasa rayukansu faɗin duniya ga baki ɗaya zuwa ƙarfe 2:30 na yau, mutum 219,348.
Tun farkon soma
Tun farkon soma wannan annobar ya zuwa yau da ƙarfe 2:30. Waɗanda suka samu waraka daga wannan cutar, muna da mutum 975,926. So wayanda kuma matsaloli ko kuma ita wayanda cutar take yanzu magiyar ta akan su, sun kai mutum 1,968,103.
Wato waɗanda suke ɗauke da wannan cutar bayan da aka cire jimilla adadin waɗanda suka rasa rayukansu tun daga farko har zuwa yau da waɗanda suka warke.
Cutar yanzu wanda suka rasu da wanda suka warke.
To tsabagen wanda yanzu suke ɗauke da cutar su ne ke da
mutum 1,968,103.
Wato kusan kashi biyu cikin uku na adadin waɗanda suke ɗauke da wannan cutar.
Na adadin waɗanda Na'am.
To Allah ya sauka mana.
Amin, amin.
Na'am. To sai kuma in muka dawo muka bi ƙasashe biyar ko shida waɗanda su ne Suke kan gaba, waɗanda suke riƙe da kambun kamar yadda mai girma
Suke kan gaba.
Malam
chairman ke faɗi. So akwai ƙasar Amurka, har yanzu da ita ce gaba. Tana da yawan mutanen waɗanda ke ɗauke da wannan ciwon sun kai 1,037,151. Tsakanin jiya zuwa yau an samu ƙaruwar mutum 1,386 waɗanda suka kamu da wannan cutar a ƙasar Amurka cikin awa 24.
Subhanallah, kaji.
Kuma yawan waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar Amurka a ƙarfe 2:30 na yau, mutum 59,329.
Tun farkon soma
Bambancin jiya da yau an samu ƙarin mutum 63 wanda ya rasa rayuwar shi a Amurka.
Daga jiya zuwa yau.
Sanadiyar wannan
Sanadiyar wannan ciwo jiya zuwa yau. Wayanda suka samu warkewa kuma mutum 143,098 su suka samu warke ita wannan cutar a ƙasar Amurka. Ƙasar da ke bi ma ƙasar Amurka ita ce ƙasar Spaniya, wato Spain. Muna da yawan wayanda suke ɗauke da wannan cutar ya zuwa yau 236,899. Bambancin wayanda suka kamu da wannan cutar jiya zuwa yau, an samu ƙarin mutum 4,771 a ƙasar Spaniya cikin awa 24 suka kamu da wannan cutar. Kuma waɗanda suka rasa rayukansu mutum 24,275. Jiya zuwa yau an samu ƙarin mutum 453 wanda suka rasu a ƙasar Spaniya sanadiyar wannan ciwon.
Kaga sun fi America.
Sun fi America ma.
Kuma waɗanda na kamu ɗin
sun ma fi na America, don kaga America suna da ƙarin wanda suka kamu, a ba su fi America ba, ai sun fi.
Sun fi ta adadin yawan waɗanda suka kamu.
Adadin sabbin cases da muka samu 1,386, amma a ƙasar Spaniya mun samu 4,000. Kaga sun tsere ma Amurka da kusan bambancin 3,000. To yanzu daga gare shi sai kuma waɗanda suka samu warkewa mutum 132,929, su suka samu warkewa wannan cutar tun sun farkon somawa ya zuwa yau. Ƙasa ta uku mai bi ma ƙasar Spaniya ita ce ƙasar Italiya, Italy kenan. A yawan waɗanda suke ɗauke da wannan cutar mutum 201,505, waɗanda suka rasa rayukansu kuma mutum 27,359. Kana waɗanda suka samu warke wannan cutar a ƙasar ta Italiya mutum 68,941. Ƙasar da ke bi ma ƙasar Italiya ita ce ƙasar Faransa. Akwai yawan adadin waɗanda ke ɗauke da wannan ciwon mutum 165,911. Kana waɗanda suka rasu ya zuwa yau 23,660. Kuma waɗanda suka warke wannan cutar daga soma sadda ta shiga ƙasar Faransa zuwa yau mutum 46,886, su ne waɗanda suka samu nasarar warke wannan cutar. Sai ƙasar Burtaniya, UK. A ya zuwa yanzu suna da yawan mutum 161,145 wanda suka kamu da wannan cutar. Kuma mutum 21,678 ne suka rasa rayuwarsu. Waɗanda suka samu warke wannan ciwon, kamar yadda muka saba, ba sa ba da ƙididdiga su ƙasar Burtaniya ɗin. Akwai ƙasar Germany, ita ƙasa ta biyar. Suna da yawan masu ɗauke da wannan cutar mutum 160,479. Kana waɗanda suka rasa rayukansu a ƙasar Germany mutum 6,330. Waɗanda suka samu warke wannan cutar ya zuwa yau mutum 120,400 cir. So sai ƙasar Turkiya, wadda ita ce ta shigo daga baya, daga jiya zuwa yau. Kaga suna da yawan mutum Ta daɗe, okay.
Ai ta daɗe. Cimma wannan ta shigo.
Ta shigo
Ta shigo ta fita. To yanzu dai suna da mutum 114,653 wanda suke ɗauke da wannan cutar. Kuma ya zuwa yanzu sun rasa mutum 2,992 a wannan cutar. Kana wanda suka warke a ƙasar ta Turkiya mutum 38,809.
A ƙasar ta To madalla.
A ƙasar ta Turkiya. To zuwa yanzu dai waɗannan su ne mayan ƙasashe guda shidda Wayanda suka ci awon gaba kowace a duniya.
Na duniya.
To ta bakin Malam Ibrahim ya ce waɗanda suke riƙe da kambu.
Suke riƙe da kambu.
Malam Ibrahim, kafin mu Kafin mu shiga nahiyar Afirka,
Suna ta fafata.
Ƙarin da ake samu ƙasashen kanmu?
me zaka ce dangane da waɗannan alƙaluman, musamman dai na waɗannan manyan ƙasashen guda shida da suke gogayya na waɗanda suke ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta a cikin ƙasashen nasu?
To Malam Ɗahiru, kafin in fara bayani, na ji kamar ka ce Alhamis. Shin yau Alhamis?
Yau Alhamis.
Yau Alhamis.
Allah ta yau Alhamis.
A Malam Ibrahim, yau Laraba.
Ka tuna min.
Yau Laraba.
Yau Laraba.
To, da na ce ka tuna min da wani
Jama'a afuwan, yau Laraba.
Yau Laraba.
Yawa, da wani Bafulatani da aka ta ɗaura aure da shi Argungu. An ka ce direba ya tsaya a ci abinci, ya ci, sai direba ya wuce kewa ta yiwu Sokoto. Ya yi ta zagin direba saboda shi bai karya ba ko da an kai. Sai mun ka zo bisa hanya kuma jaki ya gitta bisa hanya. Mota ta tashi faɗuwa. Allah ya tsare. Aka taho sai ya ce, sai aka ce hulla yau da mun faɗi mun mutu da sai ya ce ai da na zo lahira in mana kiriya daga kulki zai bugu na sai in ce tuwa tuwa.
A'udhu billahi.
To watakila ina jin Ɗahiru ya shiga yanayi na ɗan Fulani.
Ɗahiru
Malam Ibrahim yana ganin dokta ne.
To gaskiya ko ni na ɗauke ta yau Alhamis.
To Allah ya sauka.
Dokta ne. To Malam Ibrahim, ya fi jawo hankalinka musamman akan waɗannan alƙalumman yau da Dokta ya karanta muna.
To, masu kallon mu, a bisa ga alƙaluman da aka bayyana, mun dai fahimci cewar waɗannan ƙasashe guda shida ko bakwai su ne suke ta fafatawa a fagen daga wajen yawan masu kamuwa da wannan cuta da masu mutuwa da kuma waɗanda suke warkewa. Kuma wannan ya nuna mana cewar har yanzu dai wannan cuta tana nan kan bakanta, bata ja da baya ba. Kuma akwai buƙatar shugabanni a yi azama. Magana yin saku-saku na cewar a janye ko kuma a sassauta rage zirga-zirga, gaskiya a ganina bai dace ba a wannan lokaci. Kuma idan ka dubi ƙasar Amurka, abin nata sai daɗa lalacewa yake yi.
Da ƙasar Spaniya.
Da ƙasar Spaniya.
Don ƙasar Spaniya ma abun ya yi azama bisa ga
Nata ma ya yi lalacewa.
4,771 cikin awa 24.
Ka gani, kuma in ka dubi ma ƙasar Italiya, kamar ita ma abin yana so ya ɗan sake Saboda da can an ɗan samu sauƙi.
dawowa.
Watakila kamar yadda muka faɗa kwanan baya, saboda shigar likitocin China a ƙasar ta Italiya, abin ya yi sauƙi. To amma kuma yanzu abin yana son ya dawo. Ita ma Sifaniya, kamar yadda muka ce, abin nata ya fi kowace ƙasa lalacewa a duniya, Saboda yawan mutanen da suke kamuwa da yawan waɗanda suke mutuwa.
a duniya ƙwarai da gaske.
Kuma in ka duba adadin waɗanda suke warkewa, abin bai taka kara ya karya ba.
Tun daga jiya zuwa yau alƙaluma sun nuna sama ga mutum 4,000 sun kamu.
To ka gani.
Kaga
da a ce ƙasar ce ta Sifaniya ta yi yawan ƙasar Amurka, to da za mu iya cewa ƙasar Sifaniya ita ce ta farko a duniya dangane da wannan cuta. To Allah ya tsare. Kuma kamar yadda muka ce, in ka dubi alƙaluman na mazubin duniya, za ka ga cewar abun dai ba sauƙi.
Ba sauƙi. Sai dai Allah ya sauwaƙa.
Sai dai Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Mutane mu yi hankali, mu ci gaba da ɗaukar matakan da masana suka ce mu ɗauka domin kare kanmu daga wannan cuta.
Kwarai da gaske. To madalla, Malam Ibrahim. Dokta, bari in sake dawowa gare ka don mu ji abin da ake ciki a nahiyar Afirka.
To a lafiyar Afirka duka duka ya zuwa ƙarfe 2 dai na rana da muka ɗauki wa'annan alƙalumar, muna daga wayanda suke ɗauke da wannan cutar mutum 35,043.
A nahiyar ta Afirka gaba ɗaya.
To sannan wayanda suka samu warkewa mutum 11,464. Mace-macen da muka samu ya zuwa yanzu 1,531. Kaga ko ɗaya bisa huɗu, iyakan mu ɗauki ɗaya bisa huɗu na wayanda suka rasu a Spaniya jiya.
Kwarai da gaske.
Kaga abun. So in muka dawo jerin ƙasashe, akwai ƙasar Masar, Egypt, ita ke Gaskiya ita take kan gaba yau, mutum 5,042 suke ɗauke da wannan cutar ta mashaƙo.
tana, ita take kan gaba.
Sai ƙasar Afirka ta Kudu mutum 4,996. Daga ita sai ƙasar Morocco mutum 4,289. Sai kuma ƙasar Algeria da ke da mutum 3,649. Na'am. To wayannan dai su fa su ne alƙaluman mu na lafiyar mu ta Afirka.
To Allah ya sauwaka. Malam Ibrahim, ka ji abin da ake ciki a nahiyar mu ta Afirka. Duk da yake ina ganin har yanzu dai a cikin ƙasashen nan 54 da muke da su a wannan nahiya, har yanzu ƙasashen guda biyu,
52 ne Comoros da Lesotho,
Comoros da
har yanzu ba a samu ɓullar wannan cutar ba.
To Allah ya sa kada su shiga. Mu kuma da aka shigo, Allah ya hitar da mu.
Amin, amin.
Idan ka dubi nahiyar Afirka, kamar yadda muka faɗa jiya, wannan abun da sauƙi.
Gaskiya.
Amma akwai aiki a gaba. Ba wai kasancewar samun sauƙi ba, don in ka duba yiwuwar yadda ake kamuwa da cutar, yana daɗa yawa.
Yana daɗa yawa sosai.
Yawwa. Inda ɗaya muke da ɗan sauƙi, yawan mace-mace.
Gaskiya.
Shi da sauƙi.
Da sauƙi, gaskiya.
Sannan kuma yawan masu warkewa yana da sauƙi, amma kamuwa da ciwon yana daɗa ƙaruwa. Don haka ƙasashen nahiyar Afirka abin nasu da sauƙi, amma dai akwai buƙatar a ƙara zage damtse wajen mai da hankali wurin kiyaye dokoki da aka shata. Sannan kuma shugabanni akwai buƙatar a yi gaskiya wajen aiwatar da al'amura na wannan cuta. Idan ya kamata a ba likitoci kariya, a ba su. Idan ya kamata a ba 'yan jarida kariya, a ba su. Al'umma a taimaka musu wajen samun abincin da suka ci, saboda tauye su da aka yi su zauna cikin gida kada su fita, don wato daƙilar da ita wannan cuta.
To madalla masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tuntuɓi mai girma kwamishinan lafiya, ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wato Honorable Yahaya Muhammad Kanoma, domin jin halin da ake ciki a jihar Zamfara bisa ga rahotannin da muka samu na cewa an sake samun ɓullar wasu waɗanda suka kamu da wannan cutar a jihar Zamfara. Sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu ceci rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice. Amin wa alaikum salam. Yanzu mun samu mai girma kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, Honorable Yahaya Muhammad Kanoma. Honorable, kana tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wuni.
Barka da fama.
To, alhamdulillah.
To madalla, Honorable, mun samu labarin cewa an samu ɓullar wasu waɗanda suka kamu da wannan cuta sababbi a jihar Zamfara. Menene gaskiyar wannan bayani?
To, alhamdulillah, kamar yadda ni ma bayani wancan lokaci.
Na'am.
A Zamfara State, a koyaushe ministry ita tana faɗi tashi ta ga cewa ta wayar da kan mutane. Bayan ka wayar da kan mutane, kuma tana ƙoƙarin zaƙulo duk wanda ta ji mutane al'umma suka kawo mata.
Na'am.
Na cewa ana tuhumar shi, ko ya yi hulɗa, ko ya hito da Lagos, ko ya yi hulɗa da wani mai kama da yadda aka ganin irin wannan annobar.
Na'am.
To duk da haka, wani ne ya zo daga Abuja, mutanen unguwa suka yi ta ƙara, suka yi ta ƙorafi, muka je muka same shi. Da muka same shi muka ce to ga abin da muka ji.
Na'am.
Ya ga shi bai da shi. Mun ka ce a'a, mun ka dai matsa maya ɗaya, biyu, ta uku, mun ka yi ta cancelling nashi, mun ka ɗauki sample ɗin shi. Bayan mun ɗauki sample ɗin shi, ya tai wani gari da aka ce ma Shinkafi, ya yi kwana 4, ya je Katsina, da Katsina ya wuce Kano, da Kano ya dawo Kaduna. Jiya misalin ƙarfe 5 da minti 20 sakamako ya hito, wanda yake ya hito babu kyau, yana reading positive. Nan take mun ka yi ƙoƙari mu kira shi, na farko ya ƙi ɗaukar waya, muka je gidan shi, ya suɗaɗa ya bar nan, amma zuwa dare mun yi ta ƙoƙari irin yadda mun ka saba, mun ka gano wayar shi, sai muka gano yana Abuja.
Na'am.
Yau da safen nan ma da muka kira shi, mun kira direban shi, mun yi ta kiran shi ya ƙi ɗauka, muka kira direban shi, direban shi ya ce suna hanyar airport. Da baya kuma ya ce muna, sai gashi mun samu wani labari bisa binciken da muke, ya bugo ma matar shi da hannun Tampa Kwatas.
Na'am.
Ta yi ƙoƙari ta gama kayanta, ga mota nan ya aiko a ɗauke ta zuwa Kaduna.
Na'am.
Amma da yadda binciken mu ya nuna, ya sake dawowa ya biyo hanyar Kaduna.
Na'am.
To duk da haka, a matsayina na kwamishina na lafiya, na yi ƙoƙari na buga can Abuja don a bincika mana airport, ko da ana tunanin hayar jirgi zai yi, da yake yanzu airport ba ta yi, yana iya kasa an ce mai kuɗi ne.
Na'am. Na'am.
Amma dai suka ce ba su ga wani irin shi ba.
Na'am.
Na dawo nan Kaduna, na buga ma 'yan sanda a Kaduna na cewa mai suna haka kaza, mai kama haka kaza, muna gashi sakamakon mu na Zamfara jiya ya fito, ga halin da yake ciki, don Allah idan aka gan shi sai a ɗan riƙe mana shi don mu. To yanzu nan da nake maka magana, na yi contacting ɗin Federal Ministry of Health, da mun ba sunaye yadda aka watsa labari na cewa yana aiki wurin ofishin Kyari marigayi na shugaban ma'aikata na fadar mai girma shugaban ƙasa na Najeriya.
Na'am. Na'am.
Amma permanent secretary ya bincika, babu inda yake aiki a wannan wuri.
Wanda ba ma'aikaci ba ne. To amma duk da haka, shi permanent secretary, bisa ga yadda ya ga muna ta ƙoƙarin mu kauce ko kuma mu kauda bala'i ga jama'ar mu da ƙasa baki ɗaya, balle ma jihar Zamfara. Shi yasa yanzu na ba shi detail, na ba shi wayar shi, na ba shi wayar direban da an kai magana da shi, na ba shi wurin da aka tunana yana nan Abuja a Kado bayan wani gidan mai. Duk na ba shi wanga information. Sannan kuma duk da haka na sake buga Kaduna, na ce musu da Allah su yi mana monitoring ɗin gidan shi. Gidan shi yana nan a Ɗan Toro Road a Kaduna. Shi ɗan sanda da na buga ma ya ce akwai 'yan sanda masu gade shi, kuma ya riga ya magana da su. Insha Allah, kamar ga yadda muka gani, ko ya iso Kaduna, gwamnan Kaduna insha Allah zai sa a kama shi.
To, mai girma kwamishina, me yasa kuke ɓoye sunan wannan mutumin? Kamar idan kan lura, kwanan baya gwamnan jihar Sokoto da ya samu makamancin irin wannan matsala ya fito fili ya faɗi ko wane ne, kuma ya aika mishi da saƙon cewa ga halin da yake ciki.
A matsayi na wanda ya daɗe yana aiki ma'aikatan lafiya.
Na'am.
Shi ma'aikatan lafiya amana ce. Haka idan mutum ya da kai ka ɗauki wani abu ko jinin jikin shi ko wata majinar jikin shi ko kai mai wani abu, bai kamata ka faɗi sunan shi ba ga duniya.
Na'am.
Ba a yi haka nan.
Na'am.
Idan ka faɗi ba daidai ba ne, ƙara a dokar abin da ainihin koyo ka san kana makaranta ta koyar da kai.
Na'am.
Ko kuma bisa ga doka ta tsari ta aikin ma'aikatan lafiya.
Na'am.
Saboda shi ɗan adam yana da inci nashi na kanshi. Sai in ya yarda da yarda shi, ko kuma wani next of kin wanda ya yarda da shi madadin shi, in ya yarda a faɗi sunan shi, ko kuma in tahiya ta yadda ya faɗi sunan shi da kanshi, to wannan shi ne.
Honorable Commissioner, wannan shirin ya samu labarin cewa kwamitin ku ya fara raba shinkafar da aka samu a matsayin gudunmuwa daga Abba Aleru, wanda ake ganin cewa a wannan ma karɓar shinkafa ɗin ya jefa mutane cikin rudanin cewa mutumin da ake zargi da yin ba daidai ba, har ma hukumar EFCC na bincike a kansa, kuma sai ya zo ya ba da gudunmawa a karɓa. Me za ka ce akan wannan?
To wannan ba ƙarƙashin kasan kwamiti duk zane yana da kwarya-kwarya.
Na'am.
To ni ba cikin wancan ƙwaryar ne ba, don haka ba ni iya baka wannan. Ina ganin wannan tambaya sai dai ga mai girma speaker wanda yake shi a chairman na kwamiti, sai ya baka jadawalin abin da ya faru.
To madalla, mai girma kwamishina, muna godiya.
To muna godiya da sa Ubangiji Allah shi saka da alheri.
Amin. To madalla. Alhaji Ibrahim, ka ji mai girma kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Zamfara dangane da abin da ya shafi rahotannin samun bullar wannan Sababbin kamu a jihar Zamfara.
Abin da ya daɗa gaskiya ne.
Kafin mu shiga cikin wannan, bari mu saurari ka ba mu bayanin halin da ita ƙasa mu Najeriya take ciki. Daga baya sai mu zo mu ji wani tsokaci za a yi akan wannan.
An ce mutumin Damba ne.
Kai kuma ɗan Damba ne.
Gani kuma ɗan Damba ne, shi yasa tun ɗazu hankali na.
To sai ka ɗan matsa can da rage.
Ai ga mu da
Ai ga mu da sanitizer.
Standard Voice Mate.
Kuma Standard Voice Mate.
To Malam Ibrahim, me ake ciki?
To, kamar dai yadda muka faɗa, masu kallon mu, barkanmu da shan ruwa. Kuma yau wato Laraba 29 ga watan 4 na shekara ta 2020, Allah ya sa mun wayi gari a Najeriya tana da adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta da yawansu ya kai wato 1,532. Saboda a jiya an samu mutum 195 da suka kamu da wannan cuta A Najeriya, wanda shi ne in aka haɗa su da jimlar na jiya ɗin, shi ne ya ba mu wannan jimla ta mutum 1,532.
a Najeriya.
Mutum 80 aka samu a Legas. Mutum 39 aka samu a Kano. Sannan mutum
tara a Sokoto.
Mutum tara a Sokoto, Zamfara mutum biyu.
biyu a
Da dai sauran waɗansu wurare, haɗi da birnin tarayya Abuja. To sai muka taho wajen adadin waɗanda aka sallama daga wurin da ake tsare da su ana duba lafiyarsu bayan da suka kamu da wannan cuta, har yanzu dai suna nan mutum 255.
Wato ƙididdigar bata ƙara ba. Sai kuma waɗanda suka mutu, an samu ƙarin mutum huɗu bisa ga mutum 40 da muke da su a jiya waɗanda suka rasa rayukansu a sabili da ita wannan cuta. To, sai kuma manyan batutuwa da ke yawo a Najeriya a yau ranar ta Laraba, wato 29 ga watan 4 na shekara ta 2020. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a kai ƙarin abinci a jihar Kano. Wato ya ba da umarnin a kai masu tirela 100 ta shinkafa domin sauwaƙa masu halin da suke ciki a jihar Kano. Wannan baya ga tirela 10 da aka kai masu ta shinkafa 'yan kwana-kwanan nan. To, abin da suka yi jimla gaba ɗaya tirela 110 waɗanda aka ba su ta shinkafa.
Girman Kano, tirela 100 ai.
To, mai ƙaramar hukumar mulki 44.
Yawwa, wannan ta baya bayan an ce a kai su wurare daban-daban a cikin Kano ɗin. To, wannan shine. Kuma ma'aikatar kula da ba da agaji da lura da 'yan gudun hijira ta Najeriya, a ƙarƙashin Minista Sadiya, ta ce tuni har an fara shirye-shiryen kai wannan shinkafa da shugaban ƙasa ya ce a kai musu. Sai kuma ita Sadiya ta ba da umarni ga hukumar NEMA.
Wato hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa.
Cewa bayan an kai wannan shinkafar a sa ido game da yadda ake rarraba ta ga talakawa. Kuma aka ba su umarni cewa ba ma jihar Kano kaɗai ba, kowace jiha ita wannan hukuma ta NEMA, wato ta kula da yadda ake raba wannan tallafin ga talakawan Najeriya. Wannan shine. Sai kuma majalisar tarayya ta koma hutu bayan da ta yi sati 5 tana hutu bisa ga ƙoƙarinsu na rage yaɗuwar wannan
cuta. Amma ya yanayin zaman su yake daɗa?
An ce kujera biyu.
Gaskiya na kalli zaman kamar haka dai da kowa dai an ɗan nisanci juna.
Kujera biyu tsakanin shi da ɗan uwan shi. Sannan kuma kowannensu yana saye da takunkumi. To wannan shine yadda suka yi zaman. Kuma babban abin da suka mai da hankali a kai shine wani buƙatar da shugaban ƙasa ya gabatar musu ta cewar yana son ya ari wasu kuɗi domin gyaran kasafin kuɗin a shekara ta 2020. Saboda ka san kasafin ya lalace bisa ga hasashen da aka yi na kuɗin da za a samu daga man fetur bai yi daidai ba, bai kasance haka ba. To ya nemi yana son a bashi dama ya ari kuɗi daga capital market, wato hukumar sa hannayen jari.
Hukumar
hada-hada
hannayen jari ta ƙasa, har wato naira biliyan 850.
Kusan tiriliyan guda.
An ce majalisar ta yarda da ya ari wannan kuɗi, kuma ta umarci kwamitocinta da su zauna tare da minista don ta yi musu bayanin yadda za a yin wannan aron, yadda za a mayar da shi da kuma ayyukan da za a yi da shi. Wannan shine ainihin abin da suka magana a kai. Sai kuma bayanin shi babban darakta na hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya, WHO, wato Dr. Tedros.
Dr. Tedros.
Ya yi kashedi ga ƙasashen duniya masu yin sassabci ga rage wato zirga-zirgar jama'a, cewa kada fa a yi saurin yi, saboda wannan cutar har yanzu fa tana nan. Kuma kamar yadda muka gani ga adadin ya nuna cewar har yanzu abubuwan suna nan.
ƙididdiganmu
To ya ce mutane, ya yi ma mutane kashedi da cewa su kula da wannan, kuma su mai da hankali wajen gano mutane da keɓe su da kuma gwada su tare da kai su wurin da ya kamata a kula da su. Wannan shine bayanin da shi shugaban majalisar kula da lafiya ta duniya
kiwon ta WHO.
To sai kuma jiya ɗin Talata.
Jiya Talata, 28
Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya kira Muhammadu
Donald Trump.
Ya kira shi, sun gaisa kuma sun yi ma juna ta'aziyya bisa ga rashe-rashen da aka yi a ƙasashen guda biyu. Sannan kuma sun ba juna shawarwari game da yadda za a magance wannan cuta a duniya baki ɗaya. Sannan shi Donald Trump ya ba Najeriya tabbacin cewar a shirye yake ya ba ta gudunmuwar duk da take buƙata.
To sai dai wani sauri ba gudu ba. Ai Najeriya ita nata abin na wasa ne ma idan aka
Idan aka haɗa ta ƙasar ta
Yanzu ka ɗauki kamar adadin waɗanda suka kamu, duka ba su kai wannan Najeriya ba a je tsakanin jiya zuwa yau.
Kwarai.
To kaga wanda bai magance matsalar gida ne ba.
To wannan shine. Sai kuma wani batu na cewar hukumar bada lamuni ta duniya, IMF, ta ba Najeriya tallafin kuɗi dala Amurka biliyan 3 da miliyan 400 domin ta fuskanci wannan cuta ta coronavirus.
To ba mu sani ba dai wanga karon kuɗin aka bada
ko an bada kuɗin ko an aje musu ana cewa
ana ce musu matsala ta zo su faɗi abin da suka so.
Sai kuma maganar Babban Bankin Najeriya, wanda ka san kwanakin baya da gwamnatin tarayya ta ce a rufe Abuja, a rufe Lagos, a rufe Ogun, an ba cewa kada a sake clearing check.
Sai dai amfani da mashin
Da mashin ɗebo kuɗi. To wannan abu ya tauye gwamnatoci kwarai da gaske, kuma ya tauye kasuwanci kwarai da gaske. To a jiya Talata Babban Bankin na Najeriya ya ɗage wannan doka da ya bayar, ya ce yanzu a ci gaba da
clearing check, hada-hada.
Ana clearing su check check ɗin da 'yan kasuwa da gwamnatoci suke bayarwa. To sai mu shigo cikin jihar Zamfara, inda gwamnatin ta Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ta ba da ahuwa ga 'yan fursunoni, wato 'yan fursuna su 32. To wannan kuma yana ɗaya daga cikin wani yunkuri na rage cunkoson fursunoni a gidan yari, saboda rage ko kuma ƙoƙarin daƙile ita wannan cuta daga yaɗuwa a jihar ta Zamfara. Sannan kuma an samu labarin ɓullar wasu mutane guda biyu masu ɗauke da wannan cuta.
Kamar yadda
Kamar yadda shi kwamishina ya ba da bayani. Duk da yake dai kwamishina mutum guda ya ba da bayani, amma dai ita hukumar kula da daƙile NCDC, ta ba da sanarwar mutum biyu ne suka kamu a wannan, wanda yake an hada da waɗancan guda biyu sun zamo guda huɗu kenan.
wannan cuta ta ƙasa,
To sai kuma ainihin ita ma'aikatar kula da jinƙai da kuma kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya ta ce akwai wani fom da ake rabawa yanzu
a nan Zamfara.
Wasu 'yan damfara ne suke buga wannan fom ɗin suna rabawa, suna karɓar.
Sunan za a ba mutane
Za a ba mutane tallafi, ana karɓar naira 2,000 ga duk mutumin da aka ba wannan fom ɗin a ƙarƙashin shirin nan na gwamnatin tarayya da aka ce ma GEEP. Yawwa, don haka ta yi kashedi ga mutane da su yi hankali da waɗannan 'yan baranda, 'Yan damfara, da kada su ba da kuɗinsu kuma kada su karɓi wannan fam ɗin don ba gaskiya ba.
'yan damfara. Akwai ma wata rubutatta takarda da shi mai ba ita minista shawara, wato kan harkokin labarai, na Inna Ɗanbatta, ya turo ma wannan shirin ita kai tsaye cewa a faɗakar da jama'a dangane da ɓullar waɗannan 'yan damfarat.
Yawwa. To muna ba mutanen jihar Zamfara shawara da su yi hankali da wannan 'yan damfara. Wannan fom na GEEP, GEEP.
Ƙarya ce.
Ƙarya ce.
Babu shi.
Idan har akwai waɗannan fom ɗin, ita ma'aikatar ita za ta zo da kanta ta bayar ko kuma ta naɗa mutanen da za su bayar da wannan fom ɗin, amma ba ta yanda waɗannan mutane ke yi ba, suna damfara, suna ansar naira 2,000 ga mutane.
Kwarai da gaske.
Ƙarya.
Kwarai, su kansu jami'an tsaro idan sun ga irin waɗannan, to ya kamata su yi awon gaba da su, domin an riga bayanai sun tabbata cewa ƙarya ce, babu wannan magana.
Yawwa, to sai kuma wani labarin a jihar Zamfara, inda kotun tafi da gidanka kan rufe jihar Zamfara.
Iyakokin jihar Zamfara.
Yawwa, a ranar Litinin ta kama motoci 30 akan iyakar Zamfara da Katsina a Yankara, inda kuma ta yanke musu hukunci daban-daban a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadi Sani.
Hadi Sani.
Yawwa, to wannan Hadi Sani ko Hadi Dahiru?
Hadi Sani.
Hadi Sani.
Hadi Sani.
Shari'a Hadi Sani.
To
Ina ganin kamar shine mai shari'a a kotun Samaru da ke nan Gusau.
Babbar kotun
shari'a musulunci da ke Samaru.
Yawwa. To wannan sannan sai kuma shi gwamnan na jiha ya sake jagorantar kwamitin kula da daƙilar da wannan cuta, musamman masu Fesa magani a wuraren da al'umma suke taruwa. Ya jagoranci wannan kwamiti, sun je sun kaddamar da sake yin feshin magani a jihar ta Zamfara domin a tabbatar da cewa wannan feshin ya kai ko'ina, musamman kasuwanni da masallatai da asibitoci da duk dai inda mutane suke taruwa, saboda daƙilar da wannan cuta. Watakila bisa ga dalilin cewar wannan cuta ta fara bulla a jihar ta Zamfara da kuma dai zimmar da ita gwamnatin take da shi na ganin cewar ta daƙilar da wannan cuta, to ya sa an ɗauki wannan mataki, kuma masu wannan feshi suna nan suna ta gudanar da wannan aiki. Kuma yana da kyau mutane idan ba a je anguwarsu ba su kira waɗanda ke wannan feshi ɗin
ko su taimaki ma'aikatar muhalli kai tsaye.
Su kai rahoto.
Ko ranar ya ce duk wanda ke so a yi ko anguwar da ke so su zo ministry, shi ya alƙawari zai tura masu feshi a je a yi.
Kwarai da gaske. To, Malam Dahiru, ka ji ainihin abin da nake ɗauke
To sai dai na so in yi wani
To madalla, zan baka dama, Dokta, musamman a yi sharhi dangane da bayanan da shi mai girma kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ya yi mana a cikin wannan shirin yanzu, na cewa lalle an samu rahoto a hukumance na ƙarin waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ɗin a jihar Zamfara. Ban san ko kana da
Eh, dama ni abin da nake so in jawo hankalin al'umma shine ba daidai ba ne ka san da kana cikin wayanda ake tuhuma kuma ana neman a tantance a san matsayinka kamar da abu na gudu. Saboda mi gudun da kake yi ba shine mahita ba. Sannan idan ka kasa tsayawa a bi bisa ka'ida, kai a killace ka, a killace wanda kai hulɗa da su, ka ci gaba da shiga al'umma, to ka hito da tsari na yaudara da zalunci. Saboda duk wanda ka je ka yi mu'amala da shi bisa ga ka san ga matsayinka, ko kuma ma hukumomi na gwamnati na neman ka kana gudu saboda kana da wani gata, to baka taimaki kanka ba, kuma ka saba ma tsari ma na shari'a. Wannan bawan Allah yana da kyau ya taimaki kai ne, ya bi tsari na addini, ya tsaya ya huskanci jami'ai da kuma hukumomi na gwamnati domin a bashi irin a ɗaukar mashi matakai da kulawa irin waɗanda ya dace shi a tsari na mu'amala kuma tsari na shari'a. Sannan kuma bisa wannan shirin da muke, duk waɗanda ya san sun san shi ko suna da hanyar da za su iya taimakawa na yadda za, don Allah kada al'umma su taimaka wajen bashi kariya ta ya ɓoye, domin ba abun ɓoyo ba ne, jarabawa ce ko kaddara tana iya samu kowa. Sannan shi kai ne bai iya cewa ga hanyar da bai samu da wannan abu. So ba dalili ba ne ya gudu. An ce bai ya bar Gusau ya je Shinkafi, da Shinkafi ya yi Katsina, ya tsallaka ya je Kaduna, ya yi mi. Kaga Allah ɗaya san iyakan mutanen da
Ya tafi Kano.
Ya tafi Kano. Ka san Allah ɗaya iyaka da
iyaka da mutanen da cutas. Don cutarwa ce, baka san matsayinka ba, ko kuma an tura ana jiran result ɗinka ya fito, ka fara tsallake tsallake, baka wannan gari, baka wannan gari. So ina kira ga hukumomi na gwamnati, wannan mataki da shi kwamishinan lafiya suka ɗauka, su dage na ganin cewa an kama mutumin nan an killace shi, domin yin haka nan ceto ne ga rayukan al'umma wanda zai aibatarwa. To sai na biyu kuma abun da nake so in tsokaci, yau da safe na saurari shirin da BBC suka yi akan kwashe umarni da gwamnatin jihar Gombe ta ba da na kwashe almajirai 11,700 wayanda an yi tsari mai kyau. Ina ji first batch, kashi na farko na isu wayannan almajiran kwara 700, an yi assembling nasu, an sawo su motoci kwara 60, kuma da covering letter kowane address to kwamishinan ilimi na jihar shi. Kuma bisa umarnin da suka bai, kada jami'in jihar Gombe da ya baro sai kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar ya sa hannu cewa ya karɓi wayannan almajiran. So ina ganin kuma wannan consensus ne da suka cimma na gwamnonin arewa.
Yarjejeniya.
Yarjejeniya ce da gwamnonin arewa su 19 suka ɗauka. So kuma ko ga last ina ji ni rubutu da ni personal na ba gwamnatin jihar Zamfara da mai daraja gwamnati shawara cewa ya fito ya ziyarci ɗaya daga cikin makarantun islamiyyar nan inda almajiran nan suke, zai fahimci haɗuran da suke tattare da shi. So ina ganin lokaci ya yi, kamar da ina ji gwamnatin Gombe ta yi, gwamnatin Bauchi ta yi, Kano sun yi, Kaduna ma sun yi.
Ta Kano
So ina ganin lokaci ya yi gwamnatin jihar Zamfara ta fito ta ɗauki mataki na sanin yadda za a yi da almajiran nan.
Ka san shi ma ai gwamnan na Zamfara ya yi magana kwanan baya ya ce duk wanda aka kawo daga wata jiha sai sun za su keɓe su, sai sun gwada su tabbatar da cewa ba su ɗauke da wannan cuta.
cewa za su fito da To mu ma akwai To akwai buƙatar mu ma Allah ya taimake ka.
kan nan su kai su ga iyayensu. Sannan kuma ya ce zai je za ya sa a kwashe dukkan almajiran da ke nan jihar Waɗanda 'yan asalin wata jiha ne.
A maida su.
Su ma sai an gwada su, an tabbatar da ba su ɗauke da wannan cuta, sannan a sa su motoci a kai
a mai masu.
To ina ganin gaskiya lokaci ya yi mu ƙara kira ga cewa gwamna ya yunkura a yi wannan. Idan ka tafi Lalan, Allah, Alhaji Ibrahim, kaga yadda rayuwar almajiran nan take a halin yanzu ma ana cikin wannan cutar.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi abun akwai haɗari.
akwai ban
Akwai ban tausayi gaskiya.
So gaskiya ina ji ya kamata gwamnatin jihar Zamfara, musamman kwamishinan ilimi, tun na ga kwamishinonin ilimi na wasu jihohi su suke jagorantar wannan.
Su ne aiwatar da Wannan shirin.
To kwamishinan ilimi, ko da gwamna bai ankara ba, ya kamata ya zaburar da gwamna na Ko kwamishinan addini, ya kamata a fara yunkurin ɗaukan matakin tantance almajiran nan.
ko kwamishinan addini.
Kamar wata matsala da muka ji yau, ina karatu a jaridar Punch, a Vanguard, suna magana cewa cikin almajiran da aka kwaso daga Kano zuwa Kaduna, an samu almajirai biyar da aka yi testing a positive a Kaduna.
Suna ɗauke da ƙwayar
Suna ɗauke da Kwamishinan lafiya ta jihar Kaduna ta ce sun tantance su, kuma yanzu haka an keɓe su.
ƙwayar cutar corona.
So gaskiya akwai buƙatar gwamnatin jihar Zamfara a gaggauta ɗaukan mataki. In ma gwamna abubuwa sun mashi, wato kwamishinan ilimi ko na addini, kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya ce, so akwai buƙatar su yi initiating wani abu da za a jawo hankalin
wato su kirkiro da wani abu da zai sa gwamnati ta gano abin da ake ne.
Ta yi da sauran jihohi sun kai, tun da yarjejeniya ce suka ɗauka.
Ƙwarai, to madalla, Dr. Malam Ibrahim, kafin mu ruhe tabarmar shirin, bari in ƙara maka minti guda.
To madalla. Wato dangane da bayanin mai girma kwamishina na kiwon lafiya da ya yi dangane da wannan mutumin. Wato abin da akwai mamaki, saboda bai yiwuwa a ce mutum babban mutum ne kuma ya ce ya aikata ba daidai ba.
Wallahi ba daidai ba ne.
Domin bai yiwuwa kana da ciwo kuma kai ka san kana da shi, ka tunkaro al'ummarka, sannan kuma ka ce ai ba ka bari ma a gwada ka, sannan kana boyo, sannan kana yawo gari wa gari kana raba wannan cuta.
Kuma abun mamaki ba, An ce wallahi da escort yake, kusan mota uku ta sojoji da 'yan sanda.
To kaga
Kaga su duk rayuwarsu an sa su cikin
kaga ba daidai ba ne. Shi wannan mutum, mutanen Damba ya kamata su yi hankali.
Wallahi ya kamata, don muna cikin tashin hankali gaskiya.
su natsu, Saboda an ce dai Damba yake.
Kwarai ko.
Gidan shi Damba yake.
Kwarai.
Sannan kuma ya tafi Shinkahi.
Ni gaskiya gidan shi ba nisa da gidana.
Gane? To ka gane kenan ko wane ne.
Wallahi. Na san kowa
To bari in gurgusa.
Sannan kuma ka san duk mutumin da an ka ce yana iya ɗaukar shatar jirgi, to ka san ba
Kwarai ko.
Ba ɗan ƙaramin mutum ba ne.
Gaskiya yana da hanyoyi.
To mutanen Damba ya kamata su yi nazari su gano wane ne wannan mutumin, kuma in akwai mutumin da ya hulɗa da shi, to ya kai kai ne.
Labarin ba duk mutumin Damba ya san da shi.
Yau wato ya kai kai ne a gwada shi, a tabbatar da ba ya ɗauki da wannan cuta. In ma har mutum ya ɗauka, to sai ya kai kanshi inda za a keɓe shi, tunda dai gwamnatin Zamfara ta tanadar da wurare na keɓe mutane da za a kula da su, kuma wurare masu inganci. Ina ganin yana ɗaya daga cikin wuraren da ke da inganci a Najeriya wurin kula da masu wannan cuta, wanda ita gwamnatin ta Zamfara ta tanadar. Don haka muna kira ga mutanen Damba da su yi nazari ko sun yi hulɗa da wannan mutum ko ba su yi hulɗa da shi ba.
Idan
sun yi hulɗa da shi, to su je su kai kansu ga hukumomin da ke kula da wannan abu don a gwada su, in suna ɗauke da shi a tabbatar da an keɓe su ana kula da su. Shi ho wannan ciwo ba mutuwa ba ce.
Gaskiya.
Gashi nan da dama
Mutane da yawa suna kamuwa da wannan ciwo suna warkewa.
da muka karanta ga wanda sun warke.
Kwarai da gaske.
Mutane da dama suna kamuwa da wannan ciwo kuma suna raba shi ga mutane. Mutane da yawa suna hulɗa da mutanen da ke ɗauke da wannan ciwo kuma ba su kamuwa da wannan ciwo. Saboda haka al'amari ne na Allah, kuma ba ka tsere ma hukuncin Allah. Ko da coronavirus ko babu coronavirus, in Allah ya ce yau za ka mutu, dole ne za ka mutu.
In lokaci
Saboda haka mutane su daina yin keta da zalunci, suna yawo da cutar da sun kasancewar mutane za su iya kamuwa da ita kuma ta yi musu lahani. Wannan ba daidai ba ne, musamman ga mutanen da ake gani su manyan mutane ne a cikin al'umma, suna da kima a idanun jama'a. Ba daidai ba ne suna wannan al'amari.
To madalla, Malam Ibrahim da kuma masu kallon mu, saboda karamcin lokaci ina ganin iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau Laraba 29 ga watan 4 shekara ta 2020. Sai kuma gobe Alhamis idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, musamman da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin Malam Ibrahim Dosara da kuma Dr. Anas Sani Anka da sauran abokan aiki na waɗanda suka taya ni hidima kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar Ɗahiru Sama'ila Mafara ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan nake cewa barkanmu da shan ruwa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah.
Ba babba, coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus ba domin mu ba.